Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne da muke kiran masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'i wanda yake shine kan gaba, mu kuma ba su dama su yi fashin baki domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan yadda suke kallon al'amura, akasin kila yadda mu da muke a wajen tsarin muke kallon abun. Har yau dai muna nan cikin rikicin nan na jam'iyyar APC, kuma wannan karon mun gayyato ɗan wani ɗayan gidan, wato ɗan APC na ɓangaren gwamna mai ci yanzu, Bello Muhammad Matawalle. Dalilin haka shine domin siyasar ta APC ta dare kusan gida biyu ko uku. Mun saurari 'yan ɓangaren Marafa, mun saurari 'yan ɓangaren Abdulaziz, ga kuma a shi ɗan ɓangaren gwamna Kacokam yanzu mun kawo a wannan ɗakin. Za mu yi bibiya akan al'amuran da suka dabaibaye rikitan jam'iyyar APC a faɗin ƙasa Najeriya, da kuma yadda a nashi gani za a iya walwala wa'annan matsalolin ko rikitan, da kuma makomar da yake kallon ma jam'iyyar APC daga yanzu zuwa lokacin da aka gama babban taron ta na ƙasa, wato convention. Wannan ba kowa ba ne bayan Honorable Barrister Suraju Haske Maga Isan Gusau. A ba bako ba ne a wannan shirin, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da muke gayyata domin mu da fashin baki na al'amuran siyasa da kuma yadda dambalwar siyasar jihar Zamfara. To wannan karon ba ma maganar Zamfara bace, za mu buɗe ita matsalar ta jam'iyyar APC faɗin ƙasa Najeriya, mu ga su a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar kuma wanda suke jigajigai a cikinta, ya suke kallon al'amuran. Barista Maga Isan Gusau, mu ne maka barka da shigowa wannan shirin, ba bako hake ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. A barista, dan jam'iyyar APC hake, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke kallon yadda al'amura suke taya, kuma da kuma ake damawa idan aka dawo ta ɓangaren ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Duk wanda adda hankali ya san da cewa akwai matsala a jam'iyyar APC. Najeriya kaf babu jiha guda da zaka ce jam'iyyar APC ba ta da matsala, ko a mazaɓa ko ƙaramar hukuma ko a matakin jiha. In ka zo nan Zamfara yanzu, kamar yadda ni shahida, ta dare muku gida uku, duk da ku kuna cewa wancan bayan APC ba ne, amma ka ji kalamun sun gaya muku ku haɗu Eagle Square su tabbatar muku sun yi APC ne. Sokoto akwai matsala, Kebbi, Kano, Katsina ma rabe take, kai babu jiha guda da zaka zo. Shin wai kuna ganin ya kuke kallon a makomar ga jam'iyya biyan convention ta APC?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dokta, wannan bayanin da ka yi ko shakka babu haka ne. Ita rayuwar duniya ba radda za ka zanna ka ce babu wata matsala.
Bai yiwa.
Ko da kai a matsayinka na individual ka zanna ka ce yau baka da matsalar komi, balle jam'iyya da ta haɗa mutane kala-kala. Saboda ga irin waɗannan matsalolin dole a same su. Sannan suka yi yawa ga jam'iyyar da ke da kwarjini, wadda take bisa ganiyan mulki. To za ka ga mutane da yawa suna ƙoƙarin su alaƙanta kansu da jam'iyyar, da masu yin fata alheri da masu matsala da kowane irin mutane. Saka dole sai an samu matsaloli kala-kala. Amma duk waɗannan matsalolin da yake faɗi matsaloli ne na cikin gida, wanda yake za ka ga cewa matsaloli ne waɗanda yanzu misali ka kawo jihar Zamfara, and let me take this as an example.
Ina.
Ka ce ta dare gida uku, Zamfara APC ɗaya ce ta Matawalle, ita halattata. Haka ga ranar zaɓe da Matawalle da jama'a ta in akwai matsala sannan za ka ce akwai matsala.
To ya barista, shi ita jam'iyyar na koran mutane, ya za ku kori mutum?
Babu wanda aka kora. Tsaya haka ji. Tun Tun sadda Matawalle ya shigo cikin harkar nan bai kyamaci kowa ba, ya rungumi mutane, ya bi mutane har gida-gida, yana ku taho mu je a yi harkar nan, ku zo mu je a yi harkar nan.
Mutum 700,000.
Iyaka adalci Matawalle ya yi. Amma duk wanda ka ga bai cika wannan to she kori kai ne. Kada ka taɓa yin wannan magana cewa a kori wani, a'a, wa'anda suka kori kansu.
To.
Saboda haka in Allah ya yarda in ka tafi Kano, duk yadda za ka gani akwai matsala, akwai wanda halittaccen layi yake, wanda in ka tafi can za ka iske halittaccen layin nan shi zai shiga a hidima da shi. In ka tafi Sokoto, Akwai matsala, gaskiya ne, amma akwai halattaccen
To amma abin da suka cewa halittawa Mai Mala ba halittawa doka ba.
A'a, tsaya ka ji. To ai Mai Mala To Mai Mala shi a doka.
Ka akwai halacci na doka.
Wai Mai Mala.
Doka ta yi shi.
Amma ina bari ba
har yanzu amma ka ji wani ya ce duk abin da ya ma is illegal.
To bisa abin da ya kai ba wannan. Yana cikin waɗanda ka harkar siyasa ba su san ƙabli da ba'adinta ba. In ma sun sani, waɗanda ba su son gaskiya. Amma na tambaye ka, waye Mai Mala?
Doka ta yi shi.
Doka ta yi shi. To ai shi a doka. Mai Mala bai zo haka kawai ya naɗa kai ne shi ya ce shi ne ba bisa ga matsayin da yake ba. After all, National Executive Council tare da shugaban ƙasa matsayin shugaban jagoran jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya ita ta producing Mai Mala. In za ka kori Mai Mala ko sai ka sake haɗa irin wannan taron. Sannan wurin wannan taron a ce an kori Mai Mala, ya kwashi kayan ya ta taya. Amma duk ba shi ba. To har gobe Mai Mala wallahi shi a shugaban jam'iyyar APC.
To ai yanzu akwai inda muka so tambaya ga
Saboda haka duk abin da Mai Mala ya yi a matsayin shi na doka ya yi daidai, kuma duk tsarin da Mai Mala ya aza, in an ka karkace to sannan aka karkace.
Shi a matsayin shi na wanda aka naɗa ya tahiyar da convention ko na ya tahiyar da jam'iyya. Because abin da Salisu Kainuwa ya shahida jiya cewa abin da na tace an ba shi wata 6 ya shirya yadda za a gudanar da babban taro na ƙasa, wato convention. Amma saboda yana da wata manufa sai ya juya abun, sai ya mai da shi mulki. Kuma ga dokar APC babu inda aka ce an naɗa caretaker kwamiti ya mulki a jam'iyya. Abinda an ka ce a yi kwamiti wanda zai tsara taro na ƙasa.
In an ce ka shirya taro na ƙasa, ka yi kwamiti, ka ce kawai na yi kwamiti, kowa ya zo za a yi taro na ƙasa, ba haka ba shi ake nufi ba.
To.
In an kai kwamiti wanda zai shirya taro na ƙasa, ana ba shi mandate. Cikin mandate ɗin da aka ba su, ka koma baya ka ɗauko mandate ɗin da an ka ba Mai Mala ranar da aka ba shi wannan riƙon ƙwarya ɗin, har da reorganizing da organizing ɗin ita APC ta tsayu ta zama abin da ya dan baka iya zuwa convention in ba ka kimtsa ba. To har da shiri na yadda to duk ko wannan abin da ake yi da mutanen da suka dawo cikin jam'iyya da waɗanda aka dawo da tabbata an yi tsari mai kyau, duk aiki ne na wannan kwamiti ɗin. Da kas to organize convention,
Ba ƙaramin abu ba ne.
ka shirya convention wanda za a yi a ƙare ana cewa Allah barka, a yi a ƙare babu abun nan. To ba wai haka ɗaya za ka je ka sa rana ka ce ka zo a zo a yi taron convention. Dole it entails a lot of abubuwa waɗanda kuma haƙƙi ne na wannan shugabancin su tabbata inda duk matsala take an kau da ita, an gyara domin a tafi smoothly.
To.
Honorable, ga dukkan alamu kawunan gwamnonin jam'iyyar APC ya rabu gida biyu daidai lokacin da kuke tunkarar babban zaɓen ku na jam'iyya, wato National Convention. Shin wace irin manuniya za mu ce wannan rikici zai haifar?
To ai
El-Rufai da Akeredolu.
Shi abin da ke faruwa dama yana da wahala a taru gaba ɗaya a ce kowa ra'ayi guda ne. Sai haka su suna da manufar da yasa suka ɗauki wannan position ko wannan matakin da suka ɗauka.
Amma su wadda rinjaye su 19 El-Rufai ya ce suna kalubalantar Mai Mala da gwamnati sauran gwamna biyu.
Ai shi da ka ce su 11 ya haɗe su.
19.
Ya haɗe su.
A bai haɗi ba ma dai ya ce.
To ni jiya wani
sai wanda na da bakin da gwamna 19.
A wannan kawai cara ce gidan rediyo.
Cara?
Cara ce, saboda Mai Mala na da goyon bayan gwamna 18 yanzu haka. To ina shi El-Rufai ya samu 19?
To ai akwai inda ma je yana faɗin cewa kawa akwai wasu da suka cewa akwai waɗanda da suna goyon bayan shi Mai Mala amma daga baya kuma sun juyo sun gano.
No, ba wai sun gano ba ne. Ita harka ta gaskiya ɗaya ce. Shi Mai Mala, duk wanda ya ga yadda ta yadda tsarin nan daga farko zuwa yau, ya san yana kishin jam'iyyar APC. Wasu na son su kawo son zuciya da son kai cikin al'amuran saboda a yi abin da zai musu daidai, ko sun ga alamun inda aka yi ba zai fi barin nasu ba. Sai su kunno wannan hitintunun saboda 'yan a rasa ne kowa, 'yan a kwashe kowa ya rasa. To kuma insha Allahu ba za su yi galaba ba. Za a yi wannan abun a ƙare lafiya.
To amma shi gwamnan Niger, shi Abubakar Sani Bello, bayan kwana ɗaya bayan ya shiga shi ofishin jam'iyyar, ya ce sun zo ne domin su gyara saboda kawai ya iske akwai ɓanna.
To ai shi memba ne na kwamitin. Da shi an kai ɓanna kenan.
Amma ka san sun yi zargin ba a komi da shi fa.
Ko shi Salisu Kainuwa da ya zo jiya nan ya ce wani maciji ne shi
A'a.
Ana buɗe mai fayil ɗin.
wanda ya buɗe, wanda inda ya sari jam'iyyar to da jam'iyyar shi kenan Ta mutu.
In mutum ya ɗauko 'yan tatsuniyoyi ne na zo na haɗa mutane, ya kamata a dinga tace magana wadda za ta yi mai tasiri, wadda ta abin nan. Wani maciji, wani irin maciji.
To kawai ya bada misali da court order, akwai wata
Yawa, in court order da shine nika cewa menene wa da haƙƙin aje court order?
ba a nuna ta ga
Wa an ka rubuto ma court order? An rubuto court order ne ko ba a rubuta court order ba? Sun zo da wani su dama ai 'yan a hasa kowa ya rasa ne. Shi abin da suke ta ƙoƙarin yunƙuri su ga da cewa sun yi galaba ga an yi galaba an sun yi galaba ga rashin nasara, saboda su ba su da stake cikin harkar. Ba wai masu yi mata haihuwa ta alheri ba ne, a'a, sun da ba kowa suke ba, sun rasa biyarin saka sun suka kawai kada a yi galaba ga
To amma to ina zargin da kaji El-Rufai ya yi har wa yau cewa sai daga baya suka fahimci wa yana da wani ƙuduri ko manufa shi gwamnan Yobe na ƙoƙarin hana taron uwar jam'iyya domin ɗaya zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. In a whole gwamna zai yi wanga zargi ga gidan TV na ƙasa irin Channels, to dole El-Rufai akwai hujjar da yanta ya ce court order nan sai da sun kama zagaye kotu by kotu Abuja, sannan suka iya gano ma kotun da ta bada order. Kuma oda ce da ya kamata a jawo hankalin mahukunta jam'iyya ire-iren su domin a san halin jam'iyya take ciki, amma gwamnan Yobe ya shiru ya zauna akan oda, wanda suka ce hakan shi ya haska musu cewa akwai manufar da yake da shi na a ƙin convention din don ya tahi ya yi primaries election, ya tsaye da wanda ya kaso a bashi running mate na takarar mataimakin shugaban kasa, a zargin da suke yi.
Yauwa, kaji da kace zargi, shi dai Mai Mala, ni ba Mai Mala ba, ba wakilin shi ba, ba spokesman din shi ba. Haka ban san in yana da wata hidden agenda wadda yake so ya zama mataimakin shugaban kasa ba, kuma mu ba mu gani ba, ba za mu yi karawa ba. Waɗanda ma suka haɗi zargi ne suka yi.
To ka sami kalaman malam na okay, to kusan mata mu je tambayar ka don wannan ta El-Rufai din.
To honorable, An saka shi gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Neja a matsayin shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa.
Is taken by event.
Anya kana ganin ba abin baya da kura ba?
Ai an babbaya da kura, don abinda duk ba Mai Mala ya dawo ya gama aiki ne ba, akwai matsala.
Kai kana da wannan ra'ayin?
A ƙwarai da gaske, kuma dole Mai Mala ya zo ya gama matsalar aiki ne. Ai bai wannan Mai Mala ma dole.
Amma kaka mace na kwatan naɗa shi, kuma yanzu ga taron NEC za a yi, kuma sun ce za su cire shi a taron da za a yi na NEC.
Shi za su cire?
Wane ko wanda za a yi jibi ranar Juma'a.
Wannan in an cire shi, NEC ta cire shi misali. Wannan misali in NEC ta cire shi is okay, dan NEC ta naɗa shi.
Kware ko.
Kuma ba wanda isa ya kore shi yanzu in ba ita NEC ɗin ba. Sannan saboda bin ka'ida a matsayin shi na shugaba zai taya ga mataimakin shi ya ce ci gaba da tayar da al'amuran jam'iyya. Da bai kula da ba su cikin abubuwan da aka yi, da haka ma ba za ta faru ba. Sai ya taya ta, sai ya dawo asibiti ya ci gaba da yin one man show din shi. Amma in har abin da su yi irin Sani Bello ka cewa sun zo gyara, to gyaran mi? Bannar da an kai da shi an kai, to gyaran mi zai bayan da shi an kai banna?
Amma dai kasan sun ce ba a komi da shi.
A ya dai
Akwai wannan zargin da sun kai, ba a komi da shi.
Ba abin da
Kwamitin gwamnan Yobe ne kawai, sai sakatare na, sai waɗannan gwamnonin su Badaru, su Atiku Bagudu, su ne ko ina ka je su ne dai tare da Mai Mala.
To mutum shi yana ce yana ƙoƙarin ya ga bai zo ba, an kira ka baka zo ba, to jawo ka za a yi ƙarfi. Ba a taɓa taron da ba a aika mai wakil notice na meeting ba, bai zo ba, ya ce yau yana da matsalar tsaro jiha ta, gobe ya ce zai yi tahiya, jibi ga matsala. To sai a ce sai radda ya zo za a harkar jam'iyya. Sau hakan ga duk abin da an kai, tun da an bashi notice bai zo ba, to it impliedly yana da hannu cikin duk abin da an kai.
To mu tage kalaman gwamnan Ondo, ya karara ya zargi cewa akwai wasu gwamnoni 'yan yahu yahu wanda suka dabaibai Mai Mala Buni, wanda kuma na ji Fani Kayo da yana magana ba mutuntawa ba ne ka dubi mutum mai daraja irin gwamna ka kira shi dan yahu yahu. To amma shi dai a kira Dullu a matsayin shi na gwamna senior advocate, tun da ka ji ya yi wannan kalimat, to kila akwai abin da ya dogara. Kuma Ahmad Maradun da shi da ma Kainuwa duk da muka kawo nan sun ce ai wanga zargi na cewa gwamnoni na ba Mai Mala kuɗi don ya biya musu bukatocinsu na siyasa, shi ya tabbatar da cewa tabbas akwai matsalar yahu yahu cikin al'amuran shugabancin jam'iyyar APC.
To da shi wanda ya yi ƙorafin
Gwamnan
shi Ondo.
Gwamnan Ondo. Da su yana sun ka jaddada.
Da su wayanda sun ka jaddada, ai duk magana guda ce, duk yahun ce.
A
Sun ce shi ya ce da wanda ya bayar da wanda ka ba. To akwai wanda ka bada kuɗi irin tsohon gwamnan jihar Zamfara? Akwai ɗan yahun da ya wuce shi?
Ai duk shagiyar ɗarin ce.
Tsohon gwamnan Zamfara kacewa.
Shi ka
To yanzu yana ba da kuɗi kuka ɗauka te ku jingine.
A'a, kai ko to Biliyan nawa aka kashe shari'ar Zamfara?
A misali. Eh, to ai neman haƙƙi ne ila za a kai ko.
A'a, ai wurin neman haƙƙin to kuma mutum ya ba da abu, ka ce wanda ya ba da wanda ya ansa.
Haka sun ka ce.
To shi bai bayarwa ne, shi ma yahu ne. Mai mala an ce ba wanda adda hujjar cewa ga da an ka ba mai mala kuɗi, ga inda an ka bashi, ga wurin da an ka bashi. In ma kai ƙara sai an biya shi defamation of character. Saboda ɓannan suna ce suka yi mai. Sannan shi san nawa ya ƙarya. Dan ɗaya ya hau kujerar mulki, giyan mulki ta kama shi ya kira wani yahu, shi bai ina nashi mutunci da yake ƙoƙarin ya ci zarafin mutuncin wani. Ai shi babban ɗan yahu. Sai haka gane kai kowa ɗan yahu ne. In ba ka da kirki sai kowa mara kirki ne. Haka shi ɗan yahu ne, dan haka gane kai kowa ɗan yahu ne. Ga shi wannan magana banza ma bata kai gare ta ba.
To
Kuma rashin kyautatawa ne da mutuntawa, ana ɗaukar kalamai mara kyautatawa ana jihon magabata. In ma mai babba ya yi kuskure a yi addu'a, a yi nasiha, ba a dinga instigating ba. Ana ta kawo abubuwa wanda suke ƙara kawo ɓatanci, kana ganin al'umma na ƙara lalacewa maimakon a samu sauƙi bisa ga matsalolin da ake ciki na tattalin arziki, na tsaro, na menene, to sai ga ana taɓacin shugabanni wanda ba haka tsari ya tanada ba, ko da tsari na addini.
Amma ka saurari Shatima Riji a hirar shi ya ce kun kashe miyagun kuɗi kamin ku bari a baku kamin a bari a baku dama ku shiga jam'iyyar APC. Shi ma ya jaddada magana su cewa Zamfara ma is an example na matsalar yahoo don kun kashe kuɗi ga zargin da yi shi Shatima Rijiya.
Wa Shatima Rijiya?
A kai kowa sani tun da kun jam'iyyar PDP tare da shi.
To ka san abin da malam ya ce, aljinunu fununu, ita hauka fanni fanni ce. To wanga fanni na Shatima Rijiya wani fanni ne na hauka.
Hauka to kana ganin bai da hujja?
A ba hujja. Ai in tun da ka ji na cewa fanni na hauka, to wagga magana ce wadda ni ko sauraron ta ma babban ma mu sharhi gare ta dan babu hankali cikin ta.
To ba ku kashe kuɗi ba kamin ku shiga APC kenan. Kamar bisa zargi ya ce kun ba da biliyoyin kuɗi kamin a baku dama ku shiga APC.
Kamar kashe kuɗi kamar a jam'iyya wai yanzu duk wanda zai shiga jam'iyya ai yana shiga ta ko salo a lokacin irin gwamna zai shiga wata jam'iyya, a gudunmawa za mu gwamna ne ya tawo taron Matawalle da ya shiga APC. To duk kuɗi ya ba su. Ai su ita APC abin alfahari ne gare ta a ce irin Matawalle ya shigo cikin jam'iyya cikin su. Saka ba wai batun ya kashe kuɗi ba, su ma za su kashe kuɗi su ga cewa ya za a iya taho a taimaki mutane, a kashe, a ɗauko, a yi mai duk abin da ya kamata a yi za su yi. Da yau ko Biden ya ji Matawalle ce zai shiga jam'iyya ta baka san sai ya kuruwa ya murna ba.
Shugaban ƙasar Amerika.
Wallahi tallahi Matawalle ba mala a ya wuce
To babban magana mutum.
Honorable, jam'iyyar APC na cikin rikita a za mu iya cewa kusan dukkan faɗin jihohin Najeriya.
nan.
Ya kake ganin za a magance waɗannan matsaloli?
To ita matsala ko ina da irin tata matsala. In ka zo Zamfara akwai matsala.
Yanzu mu ɗauki ta Zamfara, ya kake ganin za a kai ƙarshen matsalar ɗinki ɓarkar APC kwana 11 kamin babban zaɓe? Kan ma ka tafi Sokoto ka je Kebbi, ɗauki ma Zamfara.
Ita ai shine nika faɗa ma mu Zamfara kamar yadda na gaya maka ba mu da matsala jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Dan Fulani mai katako. Saboda a matsayin shi na shugaba da wayan da yaka jagoranci ESCO na jiha, ESCO na local government har zuwa na ward. Lahiya lau ake zanne. Sannan tsakanin jam'iyya da gwamnatanci babu wani matsala. Saka in ka ce wai ya za a maganin matsalar abin nan, su waɗanda haka tunanin wai suna ikirarin yan APC ne, mu ba mu ko san da existing ɗinsu cikin APC ba, saboda sun hita.
Amma ka ji wani yana faɗa maka in kana da watan shi ɗan APC ne kwaɗe go square don shi statutory delegate ne ma haka ya kira kan shi.
To ɗan APC ne misali, statutory delegate ne, mun yadda doka ta tabbatar da statutory delegate. Once you are a former governor, a former deputy governor, a former senator, House of Rep ko State House of Assembly, you are a statutory delegate. Zai tafi Eagle Square a matsayin shi na statutory delegate. Wannan ya te can ko dan turo yana zuwa Eagle Square sai ka rasa ta ina ma ya biya shigo. Bai da katin komi amma ka iske shi babban ruwa mai gilas inda gwamnoni da kowa yake. Za ga yi irin wannan hanya ya shiga Eagle Square kana hana shi.
To amma kana nan ba zai je a vote ɗin shi ba wajen convention.
In har yana da vote ƙarƙashin Tukur ɗan Fulani zai biyo wa.
Ya faɗi babu wannan.
A'a to babu jiha ƙuri'a ku.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya biyo bayan Tukur ɗan Fulani yana son ya je ƙuri'a.
Ai baka san shirin da sun kai ba su ma.
A shiri ko ba na doka ba. In kai shiri ba na wanda ya saba ma shari'a, wannan daban ne. In ma baka yi aniya ba an kama ka bisa ga wannan laihi ne kai, a kama ka a kai ka ga hukuma. Amma in za ka yi abu legitimately bisa doka, to shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako, to shi zai jagoranci jam'iyya, delegates nashi. Bayan ya kira delegates nashi, akwai statutory delegates, you will call them.
Akwai non statutory.
Akwai non statutory, su an wakilan jam'iyya. Su kuma statutory da doka ta basu, ka taba gwamna, ka yi menene, su kuma su biyo baya ne. To in ko ka biyo, duk yadda ka shiga gidan Eagle Square, in dai Zamfara za ka je ƙuri'a, to bayan ɗan Fulani.
Yanzu ka nuna da su Abdul Aziz da Yariman duk bayan ɗan Tukur ɗan Fulani.
Duk wanda ya yadda da APC jihar Zamfara, in ka bi yadda da ita, to sai ka biyo bayan Tukur. Don haka doka ta ce, kuma Allah ya bashi.
Mu je.
To Honorable, uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kira taron NEC meeting, kuma ka ji matsayin hukumar zaɓe INEC ƙarara ta nuna bata yarda da shugabancin shi gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Niger ba. Shin me kake ganin zai faru?
Ito
Idan sun ka ci gaba suka yi abin da za su yi, kuma Sani Bello kai jam'iyyar har convention.
Ai kaga yanzu misali, in suka yi amfani da wannan doka matakin, suka ce sun zo NEC meeting, sun ɗebe Mai Mala Buni, babu wakilcin INEC lokacin wannan Meeting ɗin, har aka kai ga cige wani a ce an sa wani.
meeting din. Tunda ta yi barazanar ba za ta je ba.
So ba ta yi recognizing ba. Sannan inda duk aka yi abu, ita INEC an faya ce, alƙali ce. Sai ga alƙali na da haƙƙin faɗa maka abu kaza in kai shi ba daidai ba ne, yankan hujja ne. Sai ga in ta zo ta rubuta ta ce ta bata yadda ba, to wannan rashin yadda tana iya tasiri ga abin da an kai ki zama tabbatacce.
To yanzu shi kalaman Kanifayo da ya muku yan manuniya cewa idan wa kuka ki bari Mai Mala ya kai jam'iyyar nan level na National Convention, to duk abin da za ku yi daga ƙarshe, abin da ya faru Zamfara 2019 zai iya faruwa ga APC a faɗin ƙasa. Kana da wani ra'ayi irin wannan?
Ni kaina ina bisa wannan ra'ayin, in dai ba an cire shi bisa ga ƙa'ida ta dokar da ta kawo shi ba.
To amma ana tunanin convention din zai zo da wasu, sorry, NEC meeting din zai zo da matsala, don wasu suna goyon bayan shi, kila za su je su yi jakka baya ga yunkurin cire shi.
Shi nake magana, in aka samu matsala wurin ɗebe shi ba bisa ƙa'ida ba, kaga wannan matsala ce. To in kuma aka yi amfani da wata dama wadda aka ce wani ne ba shi ba, bayan shi ba a ɗebe shi bisa ƙa'ida ba, to gaskiya ana iya samun matsala. Suna gani abinda muke ba da shawara, muke ta kuma jan kunne, kuma insha Allah ma zuwa gobe akwai wasu tsare-tsare da aka yi da masu ruwa da tsaki da masu ba da shawarwari da ƙananan ƙungiyoyi da manyan ƙungiyoyi waɗanda ke goyon bayan APC, daga na matasa har na menene, an zanna a was opportunity to be part of it, ko mun hito da namu position da shawarwari, kuma za mu gabatar da shi ga magabata insha Allah.
To mu je ga maganar zaɓe. Wasu suna ganin wata yi azarbaɓi shiga cikin matsalolin jam'iyya, domin yanzu a rubuta mata takarda tun na notice ana so ta halarci zaman NEC, ta ce ba ta yarda da wanda ya sanin takarda ba. So ana ganin kamar tana ƙoƙarin katsalandan ne ga harkar siyasa cikin gida ta jam'iyyu.
Don me an ka rubuta mata takardar?
Don doka ta ce ta zo a san observer.
To in an ka rubuta mata takarda, ai in baka zo ba me a hujja? In kuma ka zo, me ka dogara gare shi? Sun ba da hujjar da suka dogara na rashin zuwansu, na rashin amincewa.
Cewa Mai Mala ya sanin takarda ba.
To ya Ya za a yi?
kowa bai iya sanin a madadin shi.
Ai in ka ji an yi wannan maganar, akwai yadda an kai wannan takardar ba a yi ta bisa ka'ida ba. Duk takardar da za a tura mata na irin waɗannan abubuwan, shugaba shi ke sa mata hannu.
To amma yanzu bai
da duka yau bayanan ya tafi asibiti misali, ya bar mataimake shi, to sai ka tsaya ka ga wa ya tura, wa ya sa takardar hannu.
Sani Bello ya sani takardar, muna da ita, amma su sun ce ba su yi recognizing din shi ba.
To suna da hujjojin da suka dogara gare su, saboda INEC ita alkali ce, kuma babu wani azarbabi da ta yi, don da ba stakeholder ba ce, da ba rubuta mata takarda a ce ta taho ba. To tunda aka rubuta mata takarda, ta hango akwai matsala, ta gaya musu gaskiya. Kuma ai gyara kayanka bai zan sauka mu raba ba.
Saka gani ina ganin INEC ta yi a matsayinta na alkali an faya ta yi daidai, tana nan. Kuma duk wanda ya taka ba daidai ba, tana da gumin da tana isa ta sakace shi don ya gyara zaman shi.
To yanzu a tambaya biyu masu muhimmanci.
Saboda kamin ka yi tambaya, ina son ka fahimta, yau in an tafi kotu, su ma sai an rubuta ma INEC, sai sun tura lauyan su ya tafi shari'a.
Ƙwarai ku.
Duk matsalar da za a yi, za ga sai an yi sai an sa INEC.
Sai an sa INEC.
To tun da haka ne, ai yin haka kuma wani abu ne wanda zai sauwaƙa saboda bancin ƙurewar lokaci da wasu abubuwa, ta yi saving cost, ta yi muku saving cost, saboda in har bata yi hakan, to bata yi aikin ta na independent ba.
Ta saving makanta cost. To yanzu mu je a yau muke samun sanarwar cewa shugaban ƙasa fa ya ce maganar zoning na shugabancin jam'iyya a aji wannan magana, kowa na dama ya nema. Ga ku da ɗan takara cikin jiha. Ya za ku yi? Shin za ku mara mashi baya ba tare da la'akari da jayar da kuka yi ba? Ko tun da yanzu ana ga dukkan alamu an buɗe ta, ba maganar North Central ko wani ɓangare na Najeriya, an ci shugaban ƙasa ga bayanan da muka ji amma ba mu tabbatar ba ya ba da damar cewa a ba kowa dama ya nema. So ga ku da ɗan takara Abdulaziz Yari Abubakar, ya za ku yi?
To ina son ka fahimta cewa muna da 'yan takara, ba ɗan takara guda gare mu ba.
Eh, akwai Sani Abdullahi Wamban Shinkafi.
Sani Abdullahi Wamban Shinkafi shi ma yana takara. So wannan ya rage Yana nan kan takarar shi, don har yanzu bai rubuto mana cewa ya jayi ba.
Yana nan kan takarar shi.
Dan da ya shiga zai ya rubuta mana zai yi takara. Kuma har yanzu ba wata kafar watsa labarai da ta zo ta ce ya jayi. Saboda hakan ga mu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, mu mun san cancanta. Za mu diba mu ga wanda ya zama ya cancanta, ba ma wai dan jiha ka ko a'a wa zai ciyar da jam'iyya.
To amma ba bisa kamin ku ce farraƙe, me yasa ba ku ta da ɗan takara ɗaya ku ce ɗaya jayi?
Shi ne nake, wane ne ke?
Misali, maimakon a ce Zamfara ta yi presenting candidate biyu misali.
To ai ka san mu wancan ba su hada rijistar APC ba.
To mu dawo ga matsalar rijistar ga. Shin akwai jiya nan Salisu Kainuwa ya ce yana so a faɗa mai wani sashe na dokar jam'iyyar APC da tabba Mai Mala Buni damar ya soke jam'iyyar wani ɗan jam'iyyar, ya sa rijistar wani ɗan jam'iyya.
Ai tun ranar da an ka bashi damar as chairman na Extraordinary Convention Committee, aka bashi afiya na jam'iyyar ANPP APC. Ga on that ground kuma duk abubuwan da an kai bisa ga ka'idodi da bin doka an kai su. Saka su babban matsala abu guda ne, in an ka bashi waiver out of sympathy, national headquarter ta ce to ba komi, maybe misali bisa ga wasu dalilai.
Mutum ya kawo a yi convention na jam'iyya kashe mata kuɗi sannan ka ce a bashi ba a fatin da yake ciki, adalci ne saboda Allah?
To don me yayi taurin ka ya ki zuwa ya rijista?
A dan me ya ce dan me zai rijista bayan babu wani sashe na kundin jam'iyya da ya ce a soke rijista? Abinda an ka ce a sabanta ga wanda ya zo, amma ba a ce a soke ta wani ba. Sun ka ce kuma ya kowannan sashen na constitution na jam'iyya ku ba su inda an ka ce ana soke rijistar ɗan jam'iyya ga wanda da shigo, haka kai ma ya fasara jiya.
To yanzu an ce a sabunta. An ce a sabunta, kai baka zo ka sabunta ba, saboda me?
Ya ce ga waɗanda sun ka shigo.
A'a, ba waɗanda sun ka shigo ba. Ai sabuntawa daban, yi daban. In an ce a sabunta kenan wanda adda tsohuwa ma shi aka son ya taya sabunta. Ya kamata kai nuna ya bar karauniya da maganganu. Ya kawo batun sabuntawa. In ina da rijista, to don mi kawo batun sabuntawa? Sai wanda adda rijista ke zuwa ya sabunta. Wanda za a cewa ta yi rijista wanda bai da ita. Za a ce waɗanda na shigo sabbin 'yan jam'iyya su je su yanki rijista. Waɗanda adda ita su zo su sabunta. So kaga wanda magana is clear. Sai ga bai kamata ana magana na kauran magana ba. Sannan kai ka ce baka yarda da Mai Mala ba. Sadda aka bashi bai da haƙƙin ya affairs na jam'iyya.
Ƙwarai.
Amma ya baka umarni ya ce ka soke executive ɗinka su koma riƙon ƙwarya kayi. To bisa ga wani capacity kai respecting ɗin shi?
To.
Saboda haka ga ai duk abin da Mai Mala a matsayin shi na chairman na extraordinary committee na APC ya yi shi legitimately and legally.
Kuma ba inda doka za ta kama shi.
Babu inda doka za ta kama sai dai ta kama shi da alheri ga dai aikin da ya yi within that period.
To yanzu cikin kwana 11, kai a ganin ka akwai wani miracle da APC za ta yi wajen ɗinke ɓarakar da jam'iyyar nan take da ita kusan jihar 36?
Ah, to ka taɓa ganin an ka taɓa ganin an te convention ba matsala?
Cikin kwana 11.
Duk duniya ina an ka taɓa fuskantar ranar convention a ce kowa ra'ayinsu guda? Za a tafi kuma za a yi, za a ƙare lahiya insha Allah.
Amma babu radda za a cewa sai an kai ba matsala ko guda sannan a sa ranar convention, babu shi. To wallahi ba radda za a yi ne.
To wai
America da muka koyan siyasar su da ko ina, ba radda za a tafi poll a ce babu wanda kowa ra'ayin su guda, babu shi. Dama Aisha sa ake samun majority, an tafi can wurin taro, wurin convention, majority su yi kariyin ne abun, saura su zo su bi, shikenan.
To tambaya ta ta ƙarshe. Kana hango sulhu na iya yiwuwa a cikin jam'iyyar APC Zamfara kamin convention ko bayan convention, ko daga ƙarshe ko ku ko su wani zai bar ma wani jam'iyyar?
A wai ni ina ta mamaki, mu bar jam'iyya mu ta ina?
A'a, na ce daga ko ku ko su, kila dole sai wani ya bar, because idan aka tafi convention aka yi recognizing one part, aka yi recognizing ɗayan part ɗin, it means by implication dole guda ya bar jam'iyya.
Mu dai ɓangaren Dr. Bello Matawalle, shi an shugaban APC na jihar Zamfara, da Yariman Bakura da Mahmudu Aliyu Shinkahi da duk wanda zaka ɗauko, zaka ga wannan ɓangaren ita APC legitimate ta gaskiya.
Ƙwarai ko.
Hakan ga batun barin jam'iyya babu wannan ranar. Amma waɗanda a wani ɓangare masu ikirari, ai mun ji har kwamiti sun sa wanda zai shaƙo musu jam'iyyar da za su koma.
Eh, da in ba ku musu adalci ba.
To duk mutumin da ka tunanin in kaza kaza, ai shi za ka cewa ina zai koma. Mu ba inda za mu taya, muna nan saboda muna da haƙƙi, a doka ta ba mu jagoranci, Allah ya ba mu tawallar shugaba, mun bi shi, ba mu yi kasance waɗanda suka ƙi hukuncin Ubangiji ba. Mun yarda da hukuncin Ubangiji, mun yarda da shugabancin Matawalle. Tukur, Honorable Tukur Dan Fulani, Allah ya ba shi jagorancin jam'iyya, mun amince, ba mu da ja. Saboda hakan ga muna nan jam'iyyar APC, babu inda za mu tahiya. Amma su wayancan ɓangaren kaji sun sa kwamiti ya shaƙo musu wace jam'iyya kamata su koma. After convention maybe za su ga ina ya kamata da hujjojinsu.
To kuna ganin da ku ba su su ta yi ba ƙara sulhu da su ba, suna kiranin mutum 700,000, sannan sun samu ƙura 500,000, suna muku gori kun samu 180. So waɗanda ka iya cin ƙura 500,000 a wani rabu a matsayin ka ɗan siyasa, shin faɗa ka kai da iri ne ko jawo shi haka jiki?
Wato ina son ka fahimci magana guda, mutanen nan da ya ka haɗi fa duk suna gehen Matawalle. Mutanen nan dubu nawa?
700 da ya ce majalisa.
700. To duk suna nan gehen Matawalle, duk sun dawo nan gehen Matawalle.
Okay.
Ai ce ina gaya maka duka duka in sun yi dubu, to sun ma kai su dubu. Sai dai su ta can duk jam'iyyar da za su tsaya su haɗu da wanda za su tafiya su ci gaba da harkar.
Honorable, za a ce ka sa son rai ka dubi ta Abdulaziz Yari ka ce bai da mutum 1,000 a Zamfara.
Mutum nawa ne?
A ban sani ba ne.
Mutum nawa ne?
Ba sani ba.
Mutum nawa ne? Tsakaninka da Allah mutum nawa ne?
A wallahi ba sani ba.
To!
To daga ƙarshe yanzu, a wani zulumi kuke da shi shari'an nan da a gaban ku da NPDP? Mutane suna ganin kamar akwai barazana wadda ke huskantowa la'akari da hukuncin da an kai na jihar Ebonyi.
Ito jihar Ebonyi daban, jihar Zamfara daban. Saboda haka abin da an kai jihar Ebonyi ba dole shi za a zo a yi jihar Zamfara ba.
Amma duk shari'a ce ta canjin sheƙa.
Abinda zai faru a jihar Zamfara duk jin shari'a ce, amma akwai abubuwan da za a shiga ko an ka shiga waɗanda ba iri guda ba ne. Saboda hakan ga ita mu mun san tsarin da muka ko da aka koma doka PDP, APC, sai da aka ɗauki matakai na consultation, aka ɗauki matakai na bincike, aka ɗauki matakai na kowace irin abin da zai biyo, pros and cons, gaba da baya, i da a'a, shin menene zai biyo baya, duk gwargwado sai da an ka zanna an ka tattauna aka diba aka ga kuma akwai mahanga akwai mahita, sannan mun ka fawa ba al'amura zuwa ga Allah.
APC. To don haka
Saboda mi? Saboda taimakon al'umma ne an kai nuhin yi ga yin wanga tsarin da an kai. Sannan insha Allahu Allah ba zai kunyata masu yi saboda shi ba. Saboda haka muna da tabbaci insha Allahu wannan shari'a kamar yadda aka kori shari'u rigid waɗanda suka zo ta kowane ɓangaruka da yawa, haka ita ma wannan shari'a za a korarta, kuma Matawalle will remain the governor come 2023, ya sake zuwa election, ya sake cin zaɓe, ya cika shekara ta 4. In ya so daga nan kuma mu ga wanda ya dace a sake biɗa ga Allah ya ba mu wanda zai kawo mana ci gaba cikin jihar mu insha Allah.
to masu kallon mu a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da Honorable Sirajo Haske Maga Isan Gusau a cikin wannan dambalwa ta rikitan jam'iyyar APC na ƙasa. In Allah yadda, idan Allah ya kaddari aka tafi taron convention aka dawo, za mu sake dawowa da sunan domin mu yi bibiya A mu gani kalaman da sun ka faɗa sun tabbata ko kuma kila abin da muke kira event ya yi overriding wasu daga cikin matsayar da sun ka ɗauka. Siyasa ce, kowa hange ke yi, kowa da yadda yake kallon al'amurra, ba lalai ba ne a ce 100% hasashen shi ya zama. Muna godiya, honorable.
Na gode ƙwarai da gaske.
A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.